Tabbas, gama cikin hanyoyi ta jirgi daban, ta mota haka ba. Tamkar yadda kasuwa takan haɗo al'umma, amma da yamma ta yi an ci kasuwar ta watse, tabbas kowa gidansa zai tunkara. Idan mafarki ne dai, to ya so ya ɗanyo muni gare ku masu hangen cewar haɗuwar da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Gamjin Zamfara ya yi da tsohon gwamna mai murhun gawai Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma ɗan ƙaramin ministan tsaron ƙasa a halin yanzu, wai tana da alaƙa da yunƙuri na haɗewa. Haba sahiban mafarkin kura, tuni gare ku in kun mance, anya ba ku ke ta ƙurufa na a tattaro hankula a kawo da duk bambanci don fuskantar matsalar tsaron jiha kai tsaye ba? Shin dattijan Arewa, sarakuna, tsoffin shugabannin ƙasa da ma gwamnonin Arewa da sun kayo taro a Abuja babban birni kan yadda za a shawo kan matsalar tsaron Arewa baki ɗanta, suka kuma yi kira ga gwamnoni da duk waɗanda ke madafun iko da su haɗa kai don kwalliya ta biya kuɗin sabulun da an ka darzo a jika. Kun ji inda shawara ta tuzgo ta waya ayo da kamfen a haɗe. To hankalin mai saran kaba ya koma garina. A jam'iyyar PDP Allah ya tabbatar da Dauda gwamna, don haka yana nan PDP, ba mu ba rashin godiyar da su o'o sun ka tabko baya har Ubangiji ya kyace su, ƙarshe ya nuna shi ka yi ba su ba. Don haka in har jinjina kuka yi don ku auno nauyi, to wagga da sisa da zaman ku sahibul hagaga ba ta yi ku sake kyauta. Gamjin Zamfara daren dam cikin PDP shi da duk magoya baya, amma batun tsaron jihar nan tamu, dan APC, NNPP, dan Peter Obi haɗi da ma mai APGA, shirye gwamna Dauda Lawal yake ya zauna da su don jihar ce gabansa ba fati ba. Mu da mun san kwacce a yi furfure to nashi na yan ramma. Don haka ku kwana da sanin cewa mu kan muna PDP, ba mu ba sako matarka in gwada ma zawara. Wannan saƙo ne daga sashen kafafen yada labarai, 'yan jaridu haɗi da al'amuran jama'a na fadar gwamnatin jihar Zamfara.